بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dangane da wannan shiri da muka fara kan magana kan azumi, mahimmancin azumi da kuma tasirin azumi ga ma'abocin azumi din, sannan kuma da mun yi ishara kan al'ummomi da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta musu azumi kafin mu, na nuni cewa ba mu ne al'umma manzan Allah muka fara yin azumi ba, bal al'ummomin da suka gabace mu suna cikin waɗanda su ma Allah subhanahu wata'ala ya rubuta musu wannan ibada mai mahimmanci, mai tarin alfarma, mai tarin daraja, mai tarin ɗaukaka, wadda take kai bawa zuwa ga inda Allah subhanahu wata'ala yake so. Shi ɗaya daga cikin al'amarin da azumi yake gadarwa, yana gadar da abin da ake ce mata ƙawa, ɗan adam ya isa zuwa ga wata marhala ko wani mataki da Allah subhanahu wata'ala zai kasance yana alfahari da wannan halitta ta wannan bawa, saboda ya kai gaya ta wurin karɓa saƙon Allah subhanahu wata'ala da kuma isar da shi a bisa yadda ya kamata. Shi ne ma ya sanya za mu ga cewa mutumin da ya karɓu ko azuminsa ya karɓu, to mutum ne za ga idan ƙarshen Ramadan ta kasance, to za ka gane lalle shi da kanshi zai yi hissi ko ihsasi ko filin da cewa lalle azumin nan ya samu karɓuwa. Sannan wasunsu za ga a fuskokinsu Allah subhanahu wata'ala yana izharin wani abu, yana bayyanar da wani haske wanda za gane da gaske waɗannan sun kasance cikin masu azumi na hakika. A jalsa da ta gaba mun yi magana kan cewa za mu tattauna akan abin da ya shafi nau'i na azumi, saboda akwai kamar yadda ne magana cewa wasu ƙarshen wata da gaske za ka gane sun azumci watan Ramadan kuma sun kai ga gaya ta abin da Allah subhanahu wata'ala ke so ya samar ma ɗan adam na taƙawa ɗin. Ba rama ta jiki ba ko ta fuska shi ne ke nuna mutum ya azumci watan Ramadan a matsayin karɓaɓɓen azumi. La, zai iya zama ita rama wani abu ne wanda take ta tafiyan mashi ko ta zaganye mashi wani abu a cikin jiki ne, waɗanda da bai azumin nan ba ba zai samu wannan ba. Amma abin da yake haƙiƙa ko asasi wanda ake so a samu ga shi azumi ɗin, to wala Allah wa iyazu billah mai azumi bai same shi ba sai illa kaɗan. Kamar yadda na yi magana shine cewa zan so a wannan zama ɗin in bayyana nau'in azumi, sannan kuma zan yi magana ɗaya bayan ɗaya kan shi, wala Allah ko da jalsa ta gaba, tunda kamar yadda na yi ishara cewa zama ne wanda zai burƙa yi kuma yana da alaƙa da junan shi. Rabe-raben azumi da muke da shi, muna da azumi kamar yadda na yi magana, azumi na mustahabbi a wannan babin kenan. Muna da azumi na wajibi, kama azumi wanda ya shafi Ramadan, azumi ne na wajibi, ko kuma azumin da mutum ya yi bakance a cikin shi zai zama mashi wajibi. Sannan kuma akwai azumi na kafara, shi ma azumi ne na wajibi, waɗannan daga ciki kenan. Sannan akwai azumi wanda muke da shi wanda aka kira azumi na mustahabbi, wanda kamar za mu ga azumi ne kamar na Alhamis da Litinin, a wata ibara kuma Juma'a ne da Alhamis da Juma'a ne. Wannan azumi na mustahabi ne, kamar azumin ranar haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ranar tunda muna da ruwayoyi daban-daban, ko 17 ga Rabiul Awwal ko 12 ga Rabiul Awwal. To mutum yana yin ihtiyadi sai 12 ga wata, sai kuma yayi ruwaya da tafi ƙarfi daga Ahlus Sunna 12 ga wata, ruwaya da tafi ƙarfi daga makarantar Ahlul Baiti 17 ga wata aka haifi mai tsira da aminci. Saboda haka almuhimmu ranar haihuwar ma'aiki rana ce azumi, ana yin azumi, mustahabbi ne yin wannan azumi. Sannan kuma muna da Kamar da na yi magana, Litinin da Alhamis ko Juma'a da Alhamis da Juma'a da wannan na haihuwa. Sannan mu a makaranta ta Ahlul Baiti muna da azumi da muke yi na mustahabbi mai ƙarfi na ranar Gadir, ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya nasabta Imam Ali a matsayin wanda zai gaje shi bayan khalifancin shi. Muna azumi a matsayin mustahabbi wannan saboda godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma muna da azumi na ranar haihuwa ta Sayyida Fatima salamullahi alaiha, Fatimatu Zahra, diyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma muna da azumi na ranar da ake kira ranar maulidin Amirul Mu'minin, muna azumi ran nan. Sannan muna da azumi na ranar aiko manzan Allah, radda aka fara saukar da Alkur'ani, ranar 27 ga watan Rajab kenan. Wannan azumi yana da ƙarfin gaske, shi ma muna yin shi a waɗannan ranaku ɗin. Saboda haka akwai wasu azumomi waɗanda dai ba su inganta ba ko kuma ba su zo da ba su da wani asasi mafi ƙarfi dai, kamar irin a makarantar Ahlul Baiti, kamar irin azumi na Siti Shawwal da ake magana, ba su da wani inganci dai, wani sos mai ƙarfi daga cikin makaranta Ahlul Baiti. Saboda haka ma ba ga makaranta Ahlul Baiti ba su cika ba shi muhimmanci ba. Halayata yan uwanmu na gefe guda Ahlus Sunna, su suna da shi azumi na suke kira Sitti Shawwal bayan kammala azumin wata mai alfarma na Ramadan. To a wannan bu'udi kenan, ko a wannan ɓangare kenan. Amma a ɓangare na abin da ya shafi ibada, kan cewa shi a gashin kan shi azumi ga ma'abota azumi, to akwai muna da azumi nau'i uku. Nau'i na ɗaya, azumi wanda ake kiran shi normal azumi, wanda ni da kai muke yi. Wannan nau'in azumi shine cewa ɗan adam ana kiran shi da umum, as-sawmul umumi, wato azumi ne wanda yake normal, wanda kowa da kowa ke yi. Me yasa ya zama normal? Shi wannan azumi ne wanda zaka ga al'umman musulmi sun ɗauki shi azumin ne kawai a matsayin an ce sisi khalas. Saboda haka shi wannan azumin zaka gane cewa shi azumi ne kawai wanda mai ma'abocin wannan azumin yana yin shi ne domin kawai ya kame daga ci da sha'awa da kuma sha, shikenan. Wato mai wannan azumin wanda yake azumi normal zai kame cikin shi. Bancin ya kame cikinsa, wato daga ci da sha da kuma abin da ya shafi sha'awa. Waɗannan abubuwa guda uku zuwa huɗu su ne mai wannan azumin yake yi. Saboda haka shi abin da ya ɗauka kawai, tunda an ce a yi azumi, kuma a cikin azumi dama shine ma'anar azumi a luga shine imsak, wato kamewa. Lokacin da mutum ke kamewa, to tun da kamewa ce daga mi? Daga ci da sha da sha'awa, wato jima'i, da kuma abin da ya shafi sha. To yanzu ya kame. Saboda haka sauran abubuwa zai ci gaba da aikata su, saboda yana ganin cewa waɗannan abubuwa ɗin ba sa cikin abubuwa waɗanda suke zai riske su a baɗini. Me yasa? Saboda kawai dama an ce mai azumi shine ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai yi tarayya da iyali da rana ba, shikenan ya gama. Saboda haka ko mene ne zai iya aikata. Wannan shine azumi wanda yake umum, wato normal azumi wanda kowa da kowa ke yi, ko kuma in ce a galabiyan mutane muke aikatawa. Wato ba azumi ba ne wanda ake fitar da natija ta abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a kai gare shi. Saboda haka mutanen ma'abota irin wannan azumi din su ne zaka ga da zaran sun yi buɗe baki, wani zai fara buɗe bakinsa ne da abin da yake na haramci. Kaga tun daga sannan ma'anawiyya da ake nema, abin da ake so a isar ga mai azumi, ba a same shi ba daga nan wurin. Me yasa? Saboda ya fara ma buɗe bakin shi, ya gama ibada kuma ya ɓata ibada. Amma nauyin shi ya sauke nauyin shi na takalifi da Allah ya sa mashi na cewa zai yi azumi.
Tsawon yini daga asuba zuwa gurubi, shi ke na sauke. Kuma haka Allah bai da bashi, amma kuma ya ɓata azumin tun da ya fara da buɗe baki da loma ko da ruwa na haram. Ka gani, wani zai fara da fasadi, wani wala Allah zai je zai buɗe baki a gidan karuwai, wani zai je buɗe baki a wurin wasu fasikai, wani zai je buɗe baki da abin da aka sato ko ya sato. Kaga duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ma'anawiyya da ake so mai azumi ya samu ko a samu mai azumi, shi ya ɓata ta. Saboda mi? Saboda shi akal ɗin shi, ƙwaƙwalwar shi, hankalin shi, shi kawai abin da ya nuna mashi azumi shine ya kame daga ci da sha da kuma wato da abin da ya shafi jima'i. So wannan shi ake cewa mutum wanda ke azumi, azumi umum, wato normal azumi. Sannan muna da azumi na musamman. Muna da azumi na musamman, wato shine aka kira as-sawmul khas, wato azumi wanda yake keɓantacce na musamman. Shi wannan azumin na musamman azumi ne bancin wancan, tunda dole zai shamile wancan na farko wanda yake umum, wato kamewa daga kame ciki daga ci da sha da kuma al'amarin da ya shafi sha'awa. To ɗori akan wannan wanda ya zama khas shine mutum zai kame kunnen shi, zai kame idanun shi, zai kame harshen shi, zai kame hannayen shi, zai kame kafafun shi. Ka gani, ɗori akan wancan. Wannan kuma yana cikin abubuwa waɗanda suke da tsanani, suke da gayan muhimmanci. Idan mutum ya iya kaiwa gare su, ya iya aikata wannan, mutum zai kame kunnen shi daga ji na abin da bai kamata ba. Me ji na abin da bai kamata ba? Za mu zo ɗaya bayan ɗaya mai magana kan waɗannan abubuwa. Akwai ji wanda mutum kunnen shi kullum yana ƙoƙarin ya ji yadda shi haramun. Akwai ji daban-daban wanda ɗan adam zai kai shi zuwa ga matsala a cikin rayuwar shi. Sannan kuma muna da abu wanda ya shafi kame ido, wanda musiba ce wanda ɗan adam zai kai ga kaiwa zuwa ga wata marhala mummuna. Ido ɗin nan zai kai mu zuwa ga, yake kai mu zuwa ga marhaloli munana. Za mu zo ɗaya bayan ɗaya mu magana kan shi. Sannan harshe, kame harshe, mutum ya kame harshe ko halshe kamar yadda wasu ke magana daga mi, shi ma za mu zo mu magana. Sannan hannu, kame hannunka zuwa ga abin da zai ɓata maka azumi a wannan rabin. Sannan kuma abin da ya shafi ƙafa, shi ma al'amari ne wanda zai nuna maka cewa wajibinka ne idan kana son azuminka ya kai zuwa ga wannan azumi keɓantacce ko kuma na musamman, sai ka aikata wannan abun, sannan Allah subhanahu wata'ala zai karɓe ka a wannan gungun ko wannan group ɗin na masu irin wannan azumi ɗin wanda ake cewa azumin khas, keɓantaccen azumi ko azumi na musamman. Sannan muna da azumi wanda ake ce ma abin nan saumul khas khas, wato azumi na musamman na musamman, cikin na musamman ɗin shi na musamman ne. To wannan ya shafi abin da ya shafi zuciya, wanda nan gaba shi ma in mun zo a zama na gaba insha Allah za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kansu, sannan mu ɗora. Da fatan mun amfana da wannan 'yan zantuttuka. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu, ya sa mu cikin masu azumi na musamman na musamman na musamman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.